Ko mata ko maza suna ƙoƙari. Wabillahi azim, maza suna ƙoƙari. Because abin da na zo na fahimta a wannan zamanin, ki zo ki samu namiji ya ce zai aure ki, kuma ya aure ki, ya zauna ya kula da ke tsakanin Allah, ajiye ki a gidan shi, ya killace ki, ya ciyar da ke, ya baki abinci so biyu so uku a rana, kaza at least ko so uku ne a sati, wani so biyu a sati, wani so ɗaya a sati. Ya biya bills yanda rayuwa ya yi tsada da sauransu. Wow, maza, masha Allah, tabarakar rahama, Allah ya ƙara muku buɗi. Allah ya ƙara ɗaukaka ku, Allah ya ƙara shirya ku, Allah kuma ya ƙara tsare ku. Because it's not easy. Babban abin da ya zo ya ƙara sa na ƙara jinjina wa maza. Babe, mata, akwai mata masu kyau a duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanda social media ɗin ya zo ya yawa. Yanda ina wani zubin ina buɗe platform na social media, ina ganin mata dogaye ma wata shape ɗin idan kika ganta kamar ita ta yi shape ɗin kanta, kamar ita ta yi kanta. Wata fara ce sol, wata baƙa ce mai kyau, wata gata nan idanu, wata gata hanci, wata gata da gashi. Mata fa from nowhere yanzu mata fa su suke neman maza. Mata, namiji duk yanda ya kai ga tsoron Allah, duk yanda ya kai ga takawa, duk yanda ya kai ga avoiding mata, sun dinga kiran shi, sun dinga neman shi, sun dinga son shi kenan. Amma duk da haka wallahi mai tsoron Allah zaki ga yana kare kanshi daga shiga jaraban mata. Wallahi ba a bar wani musiba a doron ƙasa ba kamar mace. Amma a haka zaki ga wani namijin bawan Allah yana daurewa. Wallahi duk wanda aka haɗa shi da mata da ƙyar zai iya kuɓuta kanshi. Sai sa wallahi ko maza masu neman mata bana ganin laifinsu, saboda musiban ta yi yawa. Temptation ɗin ya yi yawa, wani ya duk yanda ya kai ga gudu, yanda ya kai ga kama kanshi, wallahi sai wata shaiɗaniyar ta zo ta, saboda mata abin so ne, maza ba za su iya rayuwa sai da mata. Duk wani jin daɗin namiji ƙarshen shi kawai mata, mace. Duk wani iya yi na namiji in ya cika namiji ya cika mai kuɗi, kawai mace. Duk wani bajinta da namiji zai yi ko wani neman kuɗi da zai a duniyan nan, ƙarshen ta kawai ki ji a cikin list ɗin abubuwan da yasa yake neman kuɗi kawai zai kawai yana so ya samu mace mai kyau ne. Kuma yanzu akwai mata mai kyau. Wallahi duk namijin da yake kare kanshi daga mata, gaskiya na jinjina maka. Wallahi na jinjina muku maza, kuna ƙoƙari. Wallahi maza kuna ƙoƙari. Allah Ubangiji ya ƙara kare mana ku. Allah Ubangiji ya ƙara rufa muku asiri. Allah ya ƙara muku tsoron Allah. Amma mata, mata, akwai mata fa, akwai mata a duniyan nan fa, mata suna da yawa. Wallahi maza kuna ƙoƙari. Don haka mata, wallahi shawaran da zan baki, kika samu wanda ya zo ya ce zai aure ki a wannan maran, ya ajiye ki a gidan shi, don girman Allah ki haƙuri, ki rufa ma kanki asiri. Saboda wallahi mata sun wuce nake tunani. Mata ne su suke buƙatan maza, su suke neman maza. So idan ya ajiye ki, in dai babu duka, babu zagi, babu can fuska, ki yi haƙuri da abin da babu, ba lallai ba ne ba ki samu duka abin da kike so. Mata masu dogon buri, ki yi haƙuri da ɗan bawan Allah nan da ya zo ya ce yana son ki, yana so ya ajiye ki a ɗaki. Babu abin da ya fi miki rufin asiri a ce kina ɗakin mijinki. Saboda wallahi mata suna da yawa. Akwai masu kyau, akwai masu shiga ran maza. Wani fa namijin fa wata matan in ya ganta wallahi ya dinga mafarkinta kenan. Ke da kanki a ke da kike mace, idan kika ga mai kyau ma kin san wannan kai, wannan ubansa ce. So don haka dan Allah dan Annabi mata mu yi haƙuri da abin da babu shi. Kika samu wani bawan Allah ya ce na son ki da aure, ki yi haƙuri ki lallaɓa ki tafi. Kika na gidan mijinki, ki yi haƙuri da abin da yake kawo miki, abin da rayuwar da kuke yi, ki yi haƙuri da shi. You are not perfect, ke ma shi ma is not perfect. Perfection is a wani suna ne na Allah. Allah kaɗai ne is perfect, amma mu ɗan adam we are not perfect. Ki yi haƙuri da abin da the little da ake kawo miki, rayuwar da kike, ki daina kallon rayuwar wa'insu matan ko kuma rayuwar wa'insu ƙawayenki. Kina comparing ɗin shi da gidanki ko kuma da wanda zai aure ki. Ibada ne aure. So mu yi haƙuri, maza suna cikin jarabta, wallahi addu'a ne kawai zai iya kuɓutar da maza. Mu taya su da addu'a, mu taya su da jawo hankali da nasiha, da addu'o'i su ne kawai maza abin da za a taya su da shi. In ba haka ba wallahi maza suna cikin hallaka. Wallahi ina tausaya musu saboda mata sun yawa, mata masu kyau ga su nan. Allah Ubangiji ya samu dace. Maza ko da yaushe ina muku addu'a, Allah Ubangiji ya shiga lamarinku.